Safina, kin bar kura a jiyan nan. Last chance, last chance. See you, see you, five. Oh. Kina ji?
Ba damuwa, na ce mai kawo saƙon ya kusa ƙarasowa dai ko?
Yanzu wayar da na masa kenan yana zuwa.
To shi kenan, Allah ya kawo shi.
A ga ɗan lemu ki sha ki ɗan ji kamar ƙarshen ki ko?
A'a, na gode, na ƙoshi.
Ai wannan shi ana shan shi ba don yunwa ba ne, don kawai dai a ɗan kashe ƙishirwa da ɗan wani abu.
Na gode.
To, hasada za ki ne ko mene ne?
Hasada kuma, akan me zan maka hasada?
Ko ba ki ji ana cewa idan kana ciyarwa ko yaushe samu zai dinga zuwa maka ko ba ki sani ba. Wannan ɗan ladan dai da zan samu, ladan dai kar fa baƙin ciki kike da ladan. Ɗauka ki ɗan suɗin ko so ɗaya ne in kika sha kika ji ɗan baƙonka annabinka.
To, zan dai sha ne wallahi, ba wai dan ina so ba, amma dan ka takura min ka matsa min saboda ni ciki na a cushe yake.
Yawwa. Auren ki saura kwana 3 ko?
Ya kai ka sani?
Mutanen da Safna.
Kai, Safina, Safina? Baki abin magana, wato duk ina ta zauna sai ta yi magana a aure na ko?
In ba ki sani kawai surutu ba. Ya fi abinci da ni kawai da na ko.
To yanzu ya kake so a yi?
So nake ki kwantar min da hankali.
Ka yi haƙuri, mu haɗu da daddare, domin ina da uzuri yanzu, ƙawata zan raka kitso.
Gaskiya ba zan iya riƙe kaina har zuwa dare ba. I mean I can't control myself har daga nan zuwa dare.
To gaskiya ban san yadda zan yi da kai ba yanzu, don yanzu ban da lokaci.
Dan Allah, kar ki manta kin mun alƙawari. Duk lokacin da na buƙace ki zaki zo gare ni. Dan Allah ki taimaka mun. A yanzu idan har kin amince zan baki 100,000 naira. Kar ki ce min a'a. Dan Allah ki amince da buƙatata. Domin ke kaɗai ce macen da za ki iya kwantar min da hankali.
To yanzu ina kake so mu je?
Duk hotel ɗin da ke buƙata a garin nan zan iya biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wai Halima, wai ni yaran nan ina suka je gidan kitson nan ne? Kina gani fa dare gashi yayi har wajen 8.
Ni ma abin da nake tunani a cikin raina kenan, dan al'amarin ya fara bani tsoro.
Ina ne gidan kitson nan ni in je da kaina?
To ai ba zan iya sani ba, tunda gidan kitso da yawa.
Wani baƙon al'amari yana nema ya same mu a gidan nan.
Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai. Mene maka? Mene maka? Me yasa ka ɓata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa. Wallahi da mutuwa ne, ya yafi mu. Da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka. Wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi. Ba kya tsoron idan kin fita wani abu ya same ki?
Tsoron wani abu kake ya same ni? Babu sauran wani abu da zai tsorata ni yanzu a rayuwata. Domin ka riga ka cire min tsoro da duk wani shakku a zuciyata.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai da iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.